Zuwa ƙarshe. Ai kaga wannan bai kamata ba ga mai hadda tun shekara 10. Yanda hadisi yake, iza sami'tumul hadisa anni, iza sami'tumul haditha anni, sai ta'arifuhu qulubukum. Wannan tashifi kai. Sannan kuma abu na biyu, kwata-kwata wannan riwayar Isma'ilu dan Abi Uwais bai rawaice ta ba, wannan ƙarya kai. Faɗin ka cewa Isma'il dan Abi Uwais riwayarsa ce ƙarya kai. Faɗin ka idza sami'tum minni hadisan tanfiru minhu qulubukum, nan ma tashifi kai, kuma ka san wannan babban kuskure ne, bai kamata ba a samu in an same shi a wurin ire-iren mu almajirai irin ka mai katon ilimi mashasha, bai kamata a sami irin wannan kuskure ba. Saboda riwaya bata ce idza sami'tum minni hadisan ba. Idza sami'tum minni hadisan, wannan babban kuskure ne. Tanfiru minhu qulubukum, shi ma nan a'a yana nuna rashin hadda. In ka koma cikin Jami'ul Masanid was Sunan 1810 da kuma 11825, sannan cikin Al-Musnad Ahmad ya kawo shi jizi'i na 5 shafi na 425, riwaya ta 6058, afwan, riwaya ta 1658 da riwaya ta 23606. Shu'aibun al-Arna'ut yake cewa isnaduhu sahihun ala sharti Muslim. Isnadin hadisi da muke dogaro da shi wajen tantance waɗannan riwayoyi isnadi ne gagar, kamar yadda Shu'aibun al-Arna'ut ya faɗa. Kuma cewa idza sami'tum minni da ka karanta da min ba da an ba, shi ma Shu'aibun al-Arna'ut ya ce Ahmad Shakir daga cikin muhaqqiqan Musnad na Ahmad, Ahmad Shakir ya ce faɗin manzon Allah idza sami'tumul hadisa anni, wannan ishara ce zuwa ga an rawaita daga manzon Allah, ba wai ainihi ya zamto shi manzon Allah ba ne ya faɗa. Dan in manzon Allah ya tabbata shi ya faɗa to magana ta zama gaskiya, amma rawaita to a nan ne za a iya samun ƙarya. Yace dan haka ne ma wannan hadisin manzon Allah ce idza sami'tumul hadisa anni, bai ce minni ba kamar yadda kai ka faɗa. Saboda in ya ce minni to suka ce ya zamto ka'idar minni ya zamto kenan kwabo da kwabo manzon Allah ne faɗe shi. Wannan kenan. Koma cikin Kashful Astar an Zawaidil Bazar na Alhaisami ya kawo a lambar hadisi ta 187, 187 yayi babi ma'rifatu ahlil hadisi bi sihhati wad da'f, yanda malaman hadisi za su gane ingancin hadisi ko rauninsa. Ya ja isnadi, hadasana Muhammad ibn al-Musanna sana Abu Amir hadasana Sulaiman bin Bilal an Rabi'a bin Abi Abdurrahman an Abdul Malik bin Sa'id bin Suwaid qala sami'tu Aba Humayd wa Aba Usayd qala al-Bazzar, Bazzar ya ce la na'lamuhu yurwa min wajhin ahsana min haza. Kaga babu maganar Isma'ilu dan Abi Uwais. Saboda haka a nan abu uku kai, maganar Isma'il dan Abi Uwais ƙarya ce. Tashifi na karanta da kai idza samitum minni hadisan tanfiru minhu qulubukum, wannan kuskure ne. Idza samitum alhadisa anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bi. Sannan idza samitum alhadisa anni, sannan tanfiruhu qulub tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum. To daga nan ne ma lafazin da kake magana yazo. Dan haka ka samu babban tashifi, ka cire anni ka sa minni, ka yi kwamba makwamba takdimi da ta'khiri, wanda bai kamata ba mai haddar shekara 10 har riwayan da suka tasan mu 700 a samu irin wannan baragadar daga gare shi. Koma cikin Majma'u Zawaid har yanzu da Haisami 667 ya kuma wani babi a wannan hadisi, yace babu ma'rifati ahlil hadisi li sahihihi wa da'ifihi, babi da zai bayani yanda malaman hadisi za su gane ingantaccen hadisi da kuma raunanannen hadisi. Kuma Silsilatul Ahadisu Sahiha ta Albani lambar hadisi 732 juz'i na 2 shafi na 360 daidai, zaka ga ya ce rawahu Ibnu Sa'ad. Ibnu Sa'ad ya rawace shi, yana ishara zuwa ga Tabaqatul Kubra, sai ce juz'i na 1 shafi na 300.
387 zuwa 388. Me yake cewa? Yace akhbarana Abdul Malik bin Maslama ibn Ka'anab qala akhbarna Sulaiman ibn Lal an Rabi'ata an Abdul Malik bin Sa'id an Abi Humayd wa Abi Usayd. Kaga sai ce wa hadha sanadun hasanun wa huwa ala sharti Muslim. Wannan shine abin da kai ƙoƙarin rusawa, wanda kuma tabbatacce ne, ƙarya, tashifi da rashin hadda, abu uku ne kai irtikabinsa a cikin nan. Wannan kadai gaba uku kenan wanda da su nake son in yi maka ishara zuwa ga kaga cika baki da kai na maganar sanin hadisi ya cika cewa kawai sirin bahana ne da babatu, wanda kuma ni ban so in yi wannan ba. Wannan da bai fice a maka nasiha ba, wallahi ba ta fice nasiha ba. A dinga jin tsoron Allah. Dawo ɓangare na biyu da zan yi bayani a gurguje a kansa a yau wannan ga yaunar, saboda ina tafiya ne, ina kan hanya, shine ɓangaren rashin ta haƙiƙi da dabti a cikin zantuttukanka. Na farko, da ka zo bayani kan hadisin inna abi wa abaka finnar, hadisin Hammadu dan Salama wanda Muslim ya rawaita a sahihinsa, sai ka ce ai Nawawi ya yi bayani a sharhinsa cewa waɗanda ake nufi da wanda ake nufi da inna abi wa abaka, abi ɗin da manzo Allah ce babana, ya ce in ji ka kace wai Nawawi ya ce ai ba mahaifin annabi ake nufi ba, wani mahaifin annabi ake nufi, wanda kuma duka wannan Minhaj sharhin Muslim da Nawawi yayi a ƙasan wannan hadisin ba za ka samu wani abu mai kama da wannan abin da ka faɗa ba. Ita ma sirfan ƙarya ce. Iya abin da Nawawi ya kai mari ya kai sara, ya tsaya ya tabbatar da cewa inna abi wa abaka finnar mahaifin annabi ake nufi. Amma kai ka ce ya ce wani annabi, wani mahaifin annabi, a ina ya faɗi wannan? Kaf cikin sharhin da ya babu wannan magana. Wannan yana nuna rashin tahqiqi da rashin dahu'i, wanda bai kamata ba a babban malami irin ka a samu. Ya kamata a ji tsoron Allah. Ka je maulidi, maimakon ka tsaya ka gaya musu annabi, wasu malamai da ba su san ma me suke ba sun ziga ka, sun sauke ka daga maudu'in ka, ka hau maudu'in da ka zamto abin kunya a idan duniya. Yanzu wani abin da kai da yawa ka sane musu, fankama kan da ake da fankama kanka da kake yi, ka sane musu, kana faɗan abu babu shi, kana faɗan abu ba gaskiya ba ne, tasifat da ra'ayin ta haƙiƙi. Bai kamata ka yi irin wannan maganar ba. Wannan babban kuskure ne. Ni nasiha nake yi maka a matsayinka na ɗan uwanmu musulmi. Sannan da kake cewa, wato gaba ta biyu da zan tabbatar maka da rahin dab ɗinka kenan. Wancan na farko ne maganan Nawawi da kace ya ce wani mahaifin annabi ne, wannan kawai. Koma na biyu daga cikin rahin dab ɗinka, ka ce wai mun raunata a wajenmu Ismailu ɗan Abi Uwais raunananne ne, kuma shi ne ya rauci hadisin Alhassan wal Hussein sayyida shababi ahlil janna. Ta faɗi wannan maganar, abin mamaki ga mai hadda ka ta fariya irin wannan ya tafka wannan kuskure da rashin dabu'i da rashin ta haƙiƙi. Gyara na farko da zama, ba mu ba ne muka ce Ismailu ɗan Abi Uwais da ifi ne, ba mu ba ne. Bara in lissafa ma daga cikin malaman hadisan da suka ce maƙaryaci ne, suka tabbatar da cewa wasu suka ce ba ma shi da hankali. Gashi nan dai irin tajrihat da suka yi masa malaman hadisi. Zan so malaman ya koma izuwa ga waɗannan rijal da zan masa ihala izuwa gare su, ya sani kuma cewa muhaddisai ne, hafizai ne cikin malaman hadisi. Misali, da ko Annasa'i na ɗaya, ka koma wajen Saifu ɗan Muhammad, Muawiya ɗan Salih, Ibrahimu ɗan Junaidu ɗan Yahaya, Lalaka'i, Yahaya ɗan Ma'in, Ibn Ali wato Abu Ahmad kenan, Dulabi, Uqaili, Darul Qutni, Abdullahi ɗan Ubaidullahi al-Abbasi. Koma cikin tarajum, na san kai babban malami ne, koma cikin tarajum duk in dai kai bincike a cikin tarajumu da ɗabaƙatu sai ka tarar da waɗannan malaman nasoshinsu munana akan Ismail ɗan Abi da suke cewa yana wato ƙirƙiran hadisi.